Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mai Gado, kashi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba za ta iya tsayawa har sai gari ya yi haske za ta fita ta fara tafiya ba. Shi yasa su Emana barci ta sungume su ta goya na goyawa ta ɗauki na ɗauka. Tana fitowa daga gidan ta fara gudu-gudu sauri-sauri domin ta yi sauri ta samu abin hawa. Don ta san a garin nasu motoci kwana suke suna aiki. Har ta fara nisa da gidan tsohuwa, kawai sai ta ji kamar za ta yi kewarta. Hakan ya sa ta waiwaya domin ta ƙara kallon gidan. Kawai sai ta ga tsohuwa tsaye bakin ƙofar gidan tana sakar mata murmushi. Duk da harshen dare ne, hakan bai hana Bilkisu ganin fuskar tsohuwar ba, domin wani haske ne ya haske baki ɗayanta. Da mamaki ta rufe idanuwanta ta kuma buɗewa, amma abin al'ajabi sai ta ga ba ma iya tsohuwar ba, har gidan babu shi sai iya filin wajen. Bata ji komai ba domin ta san yanzu bata da lafiyar ƙwaƙwalwa, ba wani ganewa take yi ba. Shi sa ta sa fuskarta a hanyar take tafiya. Ta fara gudu ganin musulman wajen suna ɗan fitowa za su tafi masallaci. Lunguna Bilkisu ta fara bi tana tafiya domin kada a ganta. Har ta fita bakin titi. Tana zuwa bakin titi wata tasi na tsayawa. Da sauri ta buɗe ta faɗa motar ta ce, "Don Allah malam, za ka kai ni Kano?" Girgiza kai yayi ya ce, "Sai dai na kai ki tasha ki hau motar, ba can na yi ba." Girgiza kai ita ma ta ce, "Ban son ka kai ni tasha ko wani waje da mota take taruwa. Don Allah ka kai ni Kano, ko nawa ne zan baka, kaji?" Ɗan jim yayi kamar ba zai amsa ba, sai kawai ɗaga kai tare da fegar mota suka fara tafiya. Gudu ya dinga shararawa domin ta ce kar ya ɗau kowa, za ta biya shi kuɗin shatar mota, ita da burinta ya kai ta Kano. A can wajen su Dad kuwa ɗakin tiyata aka shiga da su. Shi Dad aka yi nasarar cire masa bullet ɗin ƙafarsa, amma saboda uban jinin da ya zubar sai da a ƙara masa wajen leda 5. Shi ma Joseph an yi treating ɗin goshinsa, da haka aka ba su ɗaki na musamman, kuma ɗaki ɗaya domin su huta. Wajen Blessing ma kuwa ta gigice ta kiɗime da neman Bilkisu da aka yi ba a samu ba. Gaba ɗaya masu neman nata sun zagaya ko ina ba su same ta ba. A tasha suka kwana suka kasa suka tsare saboda su ga ta inda Bilkisu za ta ɓullo. Amma har gari ya waye babu su babu dalilin su. Ta yadda ma Blessing ke jin daɗi shine ta yadda ta san babu inda Bilkisu za ta iya zuwa. Ba ta da kuɗin mota kuma gashi ba wani sanin garin ta yi ba. Da haka ta san duk inda ta je ma za ta dawo. Kallon Rida Blessing ta ga duk yadda ya faɗa saboda rashin mom ɗinsa. Bacci yake har yanzu kusan 11 na safe bai farka ba. Shafa kansa ta fara tana jin ƙaunarsa tare da tunanin yadda lokaci ɗaya rayuwar gidansu ta taɓarɓare. A ranta ta ce, "Tun mutuwarsa ba mu kuma samun kwanciyar hankali ba." Sauka ta daga kan gadon nasu ta shige toilet domin ta yi wanka. Ta fito domin tana son zuwa wajen su Dad ta ga jikin nasu, domin jiya sam tashin hankalinta da take ciki bai bar ta ta je ba. Darida ta tafi, suna tafi suna shan tea saboda fuskarya ba suka fita. Suna zuwa asibitin suka shiga ɗakin da Dad yake kwance. Wanda tuni Joseph shi ya farfaɗo yana zaune ma ya ƙure Dad da kallo. Yana mamakin rape ɗin Bilkisu da ya kama shi zai yi. Cikin ɗacin rai da baƙin ciki Joseph ya ce, "I hate you, Dad, I hate it." Hawaye suka silalo masa. Da sauri Blessing ta rungume Joseph tana hawaye tana cewa, "Sorry Joseph, you really sorry." Shi ma Joseph ɗin hawaye yake sosai don zuciyarsa ta farfasa kawai take yi. Suna nan tsaye sai ga Daddy ya yi zumbur ya miƙe tsaye garƙar ƙafarsa yana ƙarewa Joseph kallo. Ba ta tashi yake ba, shi yasa ya saurin fincike ledar jinin da ke jikinsa ya ce, "Rose, where is Rose?" Jijjiga kai Blessing ta yi ta ce, "I don't see her, Dad." Zaro ido Daddy ya ce, "You don't see her? Me kike nufi, ba ta cikin gidan kenan?" Ɗaga kai Blessing ta ce, "Ta gudu tun jiya, Dad, na sa a nemo ta ba a same ta ba." Ai ba Daddy ba, har Joseph saukowa yi da sauri yana zara rigarsa ya ce, "Ta gudu? Oh shit." Ya saurin fita daga ɗakin, Dad na biye da shi yana ɗan gisa ƙafafu, hawayen tashin hankali yana tsiyayo masa. Tunda mai motar su Bilkisu ya fara share gudu bai samu damar tsayawa ba. Gudu yake babu kama hannun yaro, wanda a wannan ƙadamin yaran Bilkisu dukkansu sun yi bacci. Ita kuma ta zuba wa hanya idanu tana ta tunanin rayuwar da ta tsinta a duniyarta. Bata san ina ne suke tafiya ba, duk da tsamin jikin da bala'in ciwon kai da ciwon jikinta take ji. Bayana ta ɗago kai ta kalli direba ta ce, "Yanzu a ina muke ne?" "Saura 30 minutes mu shiga Kano." Sanyin daɗi, zumuɗi, annashuwa da kuma farin ciki ne ya mamaye zuciyar Bilkisu da take jin rayuwarta ta gama mutuwa a wajen su Dad, domin har gaban abada ba ta fatan abin da zai kuma haɗa su ko da a mafarkinta ne.
Tun jiya Yakumbo ta dawo gida daga tafiya ƙauyen da ta yi, kuma abin mamaki da amarya Abba ta dawo wacce ta ɗauro masa aurenta a can, saboda ta gaji da ganinsa babu mata. Suna shigowa gidan Abba ya ce, "A'a, ya na ganki da baƙuwa Yakumbo?" Ɗan murmushi ta ce, "Zauna, Zainabu." Wani damun Abba ya ji zuciyarsa ta doka da bala'in ƙarfi, jin sunan da ta ambata. Kallon 'yan matashiyar mata yayi babu laifi kyakkyawa ce, ga ta da nutsuwa, sai kawai ya ce, "Na jikin ce Zainab, sunanta kenan?" Daga kai Yakumba ta ce, "Ƙwarai kuwa, sunanta Zainabu, kuma 'yar gidan Sammani mai faci ce da ke bakin layinmu. Babanta mutumin kirki ne, haka ma babarta. Ita kanta yarinyar nan ba ta da hayaniya, ga ta da girmama mutane. Da haka yasa na yi maka sha'awarta domin ta kasance mata ta gari kuma uwar yara ta gari a wajenka. Musamman da yake na san sunanta Zainabu, sai na zaɓa maka ita saboda ka fi jin daɗin zaman aure da ita." Har a ran shi bai ji daɗin abin da Yakumba ta yi masa ba, saboda shi wallahi bai niyyar ƙara wani auren ba har ya koma ga Allah. Amma ga shi Yakumba ta katse masa hanzari. Amma dole ne ya yi haƙuri ya rungumi zaɓin Yakumbo ko don ya faranta ranta da zuciyarta. A jiya zuciya ya sauke mai nauyi, sannan ya kalli Yakumbo ya ce, "Babu damuwa Yakumbo, ai zaɓin ki kamar zaɓi na ne. Don haka na karɓi zaɓin ki da hannu bibbiyu. Na gode sosai, Allah ya ƙara girma da lafiya mai albarka." Baki Yakumbo ta washe har da hawaye ta ce, "Ka cika ɗan albarka Bashari, Allah ya ƙara sakawa rayuwarka albarka, domin kuwa na san dama ba za ka taɓa watsa min ƙasa a idona ba. Allah ya ba ku zaman lafiya mai albarka." Da amin ya amsa, sannan ya kalli Zainabu, wacce ake cewa Abu a ƙauye, ya ce, "Sannu da zuwa Abu, ki saki ranki ki kwantar da hankalinki. Na karɓi aurenki da zuciya ɗaya, kuma 100% na yi amanna da ke. Fata dai Allah ya haɗa kanmu, ya saɓa halayenmu." Cikin kunya Abu ta sunkuyar da kai a ranta ta ce amin. Abu ba wata babba bace ba, hasali ma duka duka ba za ta wuce sa'ar Alhaji Ƙarami ba. Kenan Bilkisu ta girme mata. Ƙaddara aure ce ta fito da ita saboda bata taɓa haihuwa ba, mijin ya rabu da ita. Ya ce ba zai iya zama da juya ba. Wannan dalilin shine dalilin barin gidan mijinta na fari, kuma tun daga shi bata ƙara aure ba sai yanzu da Yakumbo ta ji ta karɓa wa Abba aurenta. Dan murmushi Abba yana jin har ta fara shiga zuciyarsa saboda kunyarta ya ce, "Biki ce amin ba Abu." Murmushi ta kuma yi tare da rufe fuskarta da hijabinta. Da kuwa Yakumbo ta sakar mata ta ce, "Ungwana ka Bashari, kana ta ba wa yarinyar nan kunya fa." Kamar daga sama suka jiyo ana sallama. A hankali domin murya mai sallama makwabta ba ta yi. Ƙarasa kunne suka yi suna son su kunyo su kuma jiyo abin da ake cewa daga tsakar gida. Ƙara ji suka yi a hankali an ce, "Assalamu alaikum." Da sauri Abba ya fito yana mamakin wannan murya da ake sallama da ita ya ce, "Wane ne?" Shiru aka yi sai faman sheƙar kukan da take fitowa a hankali. Da sauri Abba ya koma ɗakin Yakumbo ya ɗauko torch saboda ya haska domin ya fara jin tsoro ya ce, "Wace ce ne?" Ya faɗa tare da dallare fuskar Bilkisu da torch ɗin. Cikin garaji Abba ya ce, "Bilkisu!" Ai a miliyan Yakumbo ta yunƙura ta ƙyar tana gwaggwame ƙafa ta ce, "Bilkisu kuka kuma Bashari a ina?" Da sauri Bilkisu ta ajiye Ema tare da nufar Yakumbo ta rungume ta tana kuka cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Yakumbo na." Da sauri abin ya ƙarasa ya kunce wa Bilkisu ɗaurin goyon Imanu yana haska onda wayan ta ya ce, "Inna lillahi, daga ina kike haka Bilkisu?" Kafin ta ɗago kai ta kalle shi sai ga NEPA sun kawo ta. Take kuwa kwan tsakar gidan ya haske su baki ɗaya. Kallon sama da ƙasa su Yakumbo ke wa Bilkisu. Take hankalinsu ya tashi ganta a wani mummunan yanayi. Sai Yakumbo ta fashe da kuka ta ce, "Me ya same ki mai gado? Waye da keke a fuska haka? Na ce waye da alhakin dukan fuskar ki har ya fasa miki fuska da goshi haka?" Ita dai Bilkisu babu baki sai kuka. Ta da nuna Abba waje tana cewa, "Mai mota yana waje." Da sauri Abba ya fita, yana fita sai ga Alhaji Ƙarami ya dawo shi ma daga zance kenan. Faɗa masa abin da ke faruwa Abba ya yi. Ai bai zauna jin abin da za su yi da mai mota ba, ya faɗa cikin gidan ransa fes da dawowar Bilkisu. Tsada suka yi da mai mota da Abba ya sharo masa kuɗin motar da zai bayar. Kallon kamar ba shi da hankali Abba ya masa sannan ya ce, "Am, na ce nawa ne sauƙi?" Girgiza kai mai mota ya ce, "Babu sauƙi gaskiya, saboda ban yi niyyar zuwa garin nan ba ta takura mun. Kuma ganin tana wani yanayi na buƙatar taimako yasa na taimaka mata na kawo ta. Kuma tunda na ɗauko ta ban ɗauki kowa ba, saboda haka gaskiya ba zan iya cire ko ficika ba." Ba ja in ja ce ta fito da Abba ba, shi kawo masa ya lafiya ma shi ya fi komai daɗi. Da haka ya ce, "Ka bani account number na saka maka." A take kuwa ya karanta wa Abba, shi ma Abba ya saka masa, kuma ya tabbatar sun shiga, sannan ya tafi ya bar ƙofar gidan.
A tsakar gidan Abba ya ja tunga ganin Bilkisu a zuba a ƙasa kamar matacciya ya sa ya ce, "Menene kuma me ya same ta?" Ɗagawa Abu ta yi tana kuka ta ce, "Ruwa ta ce za ta sha shine aka bata, kuma tana sha ta fara amai, daga nan sai kawai ta suma." Sosai hankalin Abba ya tashi ya ce, "Maza a canza mata kaya mu tafi asibiti." Da sauri Abu ta koma ɗakin Yakumbo ta janyo akwatinta, ta buɗe ta zago ta doguwar riga mara nauyi da hula, ta fito da ita. Da taimakon Abba da Alhaji Ƙarami suka saka mata rigar bayan sun yaga ta jikinta da wuƙa, suka kinkime ta suka yi asibiti. Sai da suka je aka karɓe ta aka fara bawa Bilkisu taimakon gaggawa, sai na Alhaji Ƙarami ya baro Abba a can ya dawo gida domin ɗaukar su Yakumbo. Sai da Bilkisu ta yi sati ɗaya a kwance tana jinya, ba ma ita kaɗai ba, hatta yaranta sai da suka karɓi allurai da magunguna. Jiya aka sallame ta a asibiti kuma alhamdulillah jiki ya yi sauƙi sosai. Kuma Zainab amarya Abba ita ce wacce ta dinga kula da ita, domin ita ce ma ta kwanta a asibitin gurinta. Yau ma haka al'ummar gidan suka haɗu suka saka Bilkisu a tsakiya suna ta kallonta tare da tausaya mata. Kuka take sosai kamar za ta haɗi zuciyarta saboda baƙin cikin mutuwar mama. Ta ji takaici, ta ji ƙunci, ta ji kamar ta dawo da hannun agogo baya. Abin da ya faru da ita ya zama kamar bai faru ba. Ba ta hayyacinta a lokacin da ta bijirewa musulunci. Ba ta san me ai take yi ba. Ke ita bacci take yi, anya ma ko da akwai ƙwaƙwalwa a cikin kanta da ta yi wannan aika-aikar. Tana ji ana kiran sallar la'asar ta yi saurin miƙewa ta je ta ɗauro alwala. Sallah ta tayar cikin nutsuwa, zuciya da kuma kankan da kai ga Rabbis samawati wal ardi. Daman can Bilkisu akwai ta da ibada, akwai ta da riƙon addininta da kuma nutsuwa wajen yin ta. Tana idarwa ta ɗaga hannu sama ta fara rero addu'a kamar yadda ta saba. Sai da wannan addu'ar ta sha bambam da ta koyaushe. A fili ta buɗe baki ta fara kwararo addu'a tana cewa, "Ya Allah, ya Ubangiji, waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu, idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka haɗa mu da mala'ikun rahama, Allah ka sa mu iya amsa tambayar kabari, Allah ka ji kan mamana, Allah ka yi wa mamana rahama, Allah ka sada ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa annabi ya karɓi baƙuncinta, Allah ka ni'imta mata kabarinta, Allah ka haskaka mata kabarinta, Allah ka yi yafa rahama a gare ta, Ubangijin rahama ka sa halinta na gari ya bi ta, Allah ka yafe mata kurakuranta, Allah ka sa ta a cikin aljannar Firdaus maɗaukakiya ya Ar-Rahmanir Rahim. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu ma Allah ka inganta lafiyar mu." Haka dai ta yi ta addu'a su Abba suna amsawa da amin suna share hawaye. Har addu'a ta sauka kan Joseph da kuma Dad da take cewa, "Ba zan yafe musu ba. Allah sun cutar da ni, sun zaluntar da rayuwata, sun ha'inci addinina, sun ƙasƙantar da rayuwata, sun ballagaza da tunanina. Ya Allah na roƙe ka, ka saka min Allah, ka saka Daddy da kuma Joseph su ɗanɗani azaba mafi muni wacce na ɗanɗana duniya da lahira, ba zan yafe musu ba. Wallahi Allah ka saka min. Ya Rabbal Alamin ka ceci yarona daga hannunsu, ka hana shi faɗawa halaka irin tasu." Da amin duk suka amsa suna matsar hawaye. Kwada ta ita zama ta yi tana jin carbi tana hawaye. Tunawa da ta yi mama ta rasu ya sa ta yi wani irin fashewa da kuka mai cin rai. Sai ta yi mai isarta take jin kamar zuciyarta za ta fashe sannan ta dakata da sa bakin mutanen ɗakin. Da sauri Amina wacce ta taya Bilkisu kuka ta tashi ta ɗauko mata ruwa mai sanyi ta kawo mata domin ta sha. Ko da ta sha, karɓar ragowar Amina ta shanye ta ce, "Ki yi haƙuri, Bilkisu, wannan kukan ba zai taɓa sama mana mafita ba. Addu'a mama take nema wacce za ta sada ta da rahama, kuma alhamdulillah muna yi. Sannan fa kukan rashin mama ba za mu daina ba har sai sanda ta mutuwar ta zo. Don haka don Allah ki yi haƙuri." Rungume ta Bilkisu ta yi tsam a jikinta tana cewa, "Ya ba zan yi kuka ba Amina, ni ce wacce ya kamata a ce na yi kukan rashin mama fiye da kowa. Kar ki manta fa halin da mama ta tsinci kanta a dalili na ne. Kar ki manta ba saboda ni ne ma ta bar duniyan nan mai cike da ƙalubale. Ya zan yi da babban zunubin da na ɗauka a kaina? Ba zan iya daina kuka ba Amina. Mama ta yi furucin rashin yafiya a gare ni kafin ta rasu. To wani menene amfanin tawa rayuwar ne? Da na bi bayan maman ma ko Allah zai saka ni dace da rahama. Kai cona ni Bilkisu, kai cona. Babu wanda bai zubar mata da hawaye ba, ba duk da cewa wannan ne farko ba, domin tunda ta farfaɗo daga asibiti kamar an yi mata wahayin koke-koken da idan tana yi sai an samu masu taya ta. Matsawa Abba ya dafa ta ya ce, Kar ki damu Bilkisu, ai yafiya ta Allah ce, kuma muna da yaƙinin ya yi miki ita insha Allahu. Ita ma mamanki ta yafe miki tunda lafazin da ta yi lokacin kina cikin halin nan ne, kuma ta ce muddin biki dawo hanyar daidai ba, ba za ta yafe miki ba. Jiba ki ba kin dawo yadda kike, kin dawo Bilkisun da kowa ya sani a can da. Fatan dai Allah ya yi miki albarka, ya kuma tsare ku, sannan ya yi wa mamanku rahama. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.